Ya isa ya juya Allah zancensa. Inna nahanu, mu ne muke nazzalna zikira, muka saukar da wannan alqur'ani, wa inna lahu lahafizuna, kuma mu za mu kiyaye shi. Wannan wata martaba ce da alqur'ani yake da ita da sauran littafan sama ba su da ita. A Taura ba ta da wannan matsayin, Injila ba ta da wannan matsayin, Zabura ba ta da wannan matsayin. Ga su su ma littafai ne samawuyai, amma saboda wata hikima ta Allah, Allah ya bari wasu sun sa baki a ciki, an jagwalgwala su, yuharrifuna al-kalima an mawadihi, an jajjaga su, wasu an ƙara, wasu an rage, wasu an daɗa, wasu ma an, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa in kun ce ba Allah ba ne ya saukar da wannan littafin na alƙur'ani, Allah ya ce a tambaye su, a tambaye su waye kawo littafin da Musa ya zo da shi, wanda kuka dinga yanda kuka ga dama da shi, ku ɓoye wani, ku canja wani, ku rufe wani. To duk littafan da sun gamu da irin wannan wato matsala. Amma Alƙur'ani ya ce inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu la, mu ne muka saukar da Alƙur'ani kuma mu za mu tsare shi, ba wanda zai iya wani ba a ciki. Shi yasa har yanzu Alƙur'ani ba wanda ya isa ya sa baki a ciki, saboda wata irin sarƙa da Allah ya wa Alƙur'ani da ka shiga kana faɗa ba daidai ba, to za a ce a'a, ba haka ba ne, kaza ne. Allah ya sauƙaƙe haddace shi ta yadda ana kuskure za a gane an yi kuskure kuma ga yadda yake. Da ba a haddace Alƙur'ani da shi ma sun ɓatar da shi, tunda duk abin da baka haddace ba shi ke sai abin da aka kawo ma. To amma shi tunda an haddace shi, to kowaye kai in ka karanta, yaro ƙarami sai ya gyara ma, eh, kuma ya ce ga yanda abin yake, ga yanda abin yake. To kaga wannan ya nuna cewa Alƙur'ani daban ne, gashi dai ya fi su yawa, ya fi su nauyi, amma su ba a iya haddace su, sai shi ake iya haddacewa. Allah tabaraka wa ta'ala ce la yati al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, barna ba za ta zo Alƙur'ani ba ta gaba ko ta bayansa, ba zai yi ba.